Gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf da kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe a nan Kano ta soke nasararsa ya miƙa shari'arsa gaban kotun ɗaukaka ƙara, a inda yake ƙalubalantar hukuncin na ranar 20 ga watan Satumban da ya gabata. A wata takarda mai kwanan watan 2 ga watan Oktoba na wannan shekara da muke ciki, ta yi nuni da cewar gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya zayyana hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da kuma jam'iyyar APC a matsayin waɗanda yake da ƙorafi a kansu. Mai ƙorafin dai yana cewar a takardar dai bai gamsu da hukuncin da alƙalan kotun ƙararrakin zaɓen a nan Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Oluyomi Akintan Osadebay ta zartar a wancan rana ba. Kotun dai ta soke ƙuri'u sama da 165,000 daga cikin ƙuri'u 1,019,602 da aka kaɗa wa Abba Kabir Yusuf a zaɓen ran 18 ga watan Maris, bisa hujjar cewa ba halattattun ƙuri'u ba ne saboda ba su da hatimi da sa hannu da kuma kwanan wata na hukumar zaɓe. A don haka ne ma kotun ta ayyana Nasir Gawuna a matsayin halastaccen gwamna, tare kuma da umartar hukumar zaɓe da ta janye shaidar cin zaɓen da ta baiwa Abba Kabir Yusuf tun da farko, sannan ta baiwa Gawuna sabuwar shaidar ta nasarar lashe zaɓen. Sai dai Abba Kabir Yusuf a yanzu ya kalubalanci matakin, a inda ya ikirarin cewa hukuncin karamar kotun cike yake da kurakurai, har ma ya kafa hujjoji guda 43. A cikin bukatun da gwamnan na Kano ƙarƙashin jam'iyyar ta NNPP ya nema a gaban kotun ɗaukaka ƙarar har da jingine hukuncin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan, sannan kuma ta kori ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar tun da farko. Bangaren jam'iyyar APC dai ya shaida cewa bayan yanke hukuncin na ranar 20 ga watan Satumba, har ya zuwa yanzu ba sa fargaba akan zuwa kotun ta ɗaukaka ƙara. Gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf cikin takardar shaidar da ya ɗaukaka. Gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf cikin takardar shari'ar da ya ɗaukaka ya yi ikirarin cewa kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan a nan Kano ta yi kuskure bisa shari'ar da ta yanke na barin mai ƙorafi ya sake gabatar da shaidu da dama a ranar 22 ga watan Yuli, bayan ya gama gabatar da bahasi ran 15 ga wata. Ƙarin hujjoji na gaba ya bayyana cewa rahoton ta na kafin fara shari'a, kotun dai tun da farko ta baiwa mai ƙara kwanaki 14 ne ya gabatar da bahasi, abin da ya kammala a ran 15 ga watan Yuli. Haka zalika gwamnan na Kano na jam'iyyar NNPP ya yi ikirarin cewa kotun ta tauye musu 'yancin su na samun shari'ar adalci, inda ta yanke hukuncin da ya saba wa doka ta hanyar gaza gabatar da hukunci gaban kowa a kotun a ranar da kotun ta karanta hukuncin 20 ga watan Satumba. Sannan kuma ya yi ikirarin cewa kotun dai ta yi ba daidai ba a lokacin da ta yanke karkataccen hukuncin da ya kira, bayan ta cimma matsayar cewa ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna ya cika dukkanin sharaɗan da suka wajaba kamar yadda tsarin mulki da dokar zaɓe suka shimfiɗa. Abba Kabir Yusuf ya kuma yi zargin cewa ƙaramar kotun ta yi kuskure ta hanyar baiwa mai ƙara hukuncin da bai nema ba, bayan ta ɗebe ƙuri'u 282,496 daga cikin ƙuri'un ɓangare na biyu da ake yin ƙara. Har wa yau Abba Kabir Yusuf ya kuma ce kotun ta yi ba daidai ba da ta yanke hukuncin cewa INEC ta baiwa Nasir Gawuna shaida cin zaɓe, saboda in ji mai ɗaukaka ƙarar, Gawuna baya cikin waɗanda suka yi ƙorafi game da zaɓen. Har wa yau gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya kuma yi ikirarin cewar hukuncin kotun zaɓen Kano kuskure ne da ya soke halascin ƙuri'u 165,616, sannan ya ɗebe su daga cikin ƙuri'un wanda aka yi ƙara. Takardar kotun dai ta ce ƙaramar kotun dai ta yi kuskure da ta yanke hukuncin amincewa da kuma dogara da takardun da wani mai shaida mai lamba PW2 32 ya gabatar wa kotun. A don haka ne ma yake roƙon kotun da ta warware tare kuma da korar waccan ƙara. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnan na Kano ya ɗauko wani babban lauya, Chief Wole Olanipekun mai darajar lamba ta SAN, domin dai ya jagoranci ɗaukaka ƙara a kotun ɗaukaka ƙara ta gaba, a daidai lokacin da ƙasa da wata guda tun bayan da ita waccan kotu ta soke nasarar da ta kai ga shi Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan na Kano, tare da ayyana abokin takararsa na jam'iyyar APC, wato Nasiru Yusuf Gawuna, a matsayin wanda ya lashe zaɓen, duk kuwa da cewa jam'iyyar ta NNPP ta kalubalanci cewa shi Gawuna bai shiga cikin ƙarar ba. Gwamnan dai ya gabatar da kusakurai 42 a cikin takardar ƙara, wanda yake nuni da cewa kaɗan kenan daga kurakuran da kotun ta tribunal ta tafka a yayin waccan shari'a. A don haka ne ma yake neman kotun da ta kori ƙarar baki ɗaya.
A cikin takardar gabatar da ƙorafin da gwamnan na Kano ya gabatar a kotun ta ɗaukaka ƙara, an gano sunan Barista Chief Wole Olanipekun, babban lauyan nan mai darajar lamba ta SAN, a cikin manya-manyan lauyoyin da za su kalubalanci hukuncin da kotun ta tribunal ta yi, a inda daga ɓangaren waɗanda aka yi ƙara, wato jam'iyyar APC, Barista Ofiyon Ofiyon shi ke jagorantar su. Abin da ya saurare lokaci.